بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, fatiris samawati wal ard, khaliqu kulli shay, lahu maqalidus samawati wal ard, wanda ya halicci rayuwa ya halicci mutuwa. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wanda ya halicci wuta da hikimarsa ya kuma halicci aljanna da hikimarsa tabaraka wa ta'ala. Ina farin cikin kasancewa ta a wannan babban masallaci a wannan gari na Maiduguri, Borno State, masallacin Khalifa Umar Ibn al-Khattab, wanda masallaci ne zuciya ne ta al'ummar musulmi a wannan jiha, zuciya ce ta Najeriya, cibiya ce ta yada ilimi da da'awa da karantarwa. Na zo wannan wuri ne don saboda jaddada 'yan uwantaka da ƙauna da kuma isar da nasiha da saƙo na Allah Tabaraka wa ta'ala ga 'yan uwana musulmi. Abu na farko, ku yi haƙuri da wannan lakcattawa a yau. Zan yi magana ne akan farkar da mu daga bacci da muke yi da kuma tunatar da mu abin da yake gabanmu da tanadi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wa waɗanda suka yi saɓa masa. Magana akan wani gida da Ubangiji ya halitta shine gidan wuta da ya mai da shi makomi ga dukkan mai saba masa. Allah kiyaye. Abu na farko, Allah ya mana albishir a cikin Alƙur'ani mai girma cewa kada mu ɗauki tsammani, shi mai gafara ne, shi mai jin ƙai ne, shi mai tausayi ne, shi mai rahama ne ga wanda ya bi shi ya masa da'a. Har kafiri ma da ya saba wa Allah yana rayuwa cikin rahamar Ubangiji. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Kar ku ɗauki tsammani dangane da rahamar Ubangiji. Duk bayanin da za a yi muku, kar ku ɗauki tsammani, kar ku ji cewa ba za ku samu kulawar Allah ba, kada ku ji cewa Allah zai muku azaba. A'a, ku yi aiki, ku kyautata. Sahabbai da manzan Allah sassan ya musu bayanin wuta, ya musu bayanin mutuwa, ya musu bayanin makomar ɗan adam. Suka ce, to ya Rasulullahi, me amfanin aiki? Tunda Allah ya riga ya ware wani ɗan aljanna ne, wani ɗan wuta ne. Fa fimal amal, me amfanin aje ayi sallah, me amfanin ayi azumi, me amfanin ayi kaza? Yace i'malu fa inna kullun muyassarun lima khuliqa la. Ku je ku ci aiki, kowa Allah ya sauƙaƙa masa abin da aka halicce shi dan shi. Jama'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci aljanna, ya halicci wuta. Waɗannan su ne gidaje guda biyu da dole kana cikin ɗaya.
Amma da ya duniya sai ya gaya mana cewa ya yi duniya ne don ya jarrabe mu. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata limadha liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi ya halicci mutuwa, shi ya halicci rayuwa don ya jarrabe ku, ya ga waye ya fi aiki, ya fi kyautata aiki a cikinku. Don haka ‘yan uwana, ku yi aiki don kada ku shiga wuta. Duk abin da za ka yi a duniya, ka yi ƙoƙari kar ka mutu ka shiga wuta. Kuma kai ta sujjada kana gaya wa Allah, ya Allah ka sa ni ba rabon wuta ba ne. Kai haƙuri da rayuwa, kai haƙuri da ibada, kai haƙuri da biyayya, kai ɗa'a, ka zama rajulun salih, ki zama imra'a saliha. Ba don komai ba, don kada mutum ya sama wa kansa sababin shiga wuta. A cikin wannan zama zan lissafo mana wasu abubuwa da malaman musulunci suka yi ta faɗa cewa waɗannan abubuwa dalilai ne ko sababi ne da suke sa ɗan adam ya tsunduma a cikin wuta. Allah kiyaye. Allah ya yi ta bayani a cikin Alƙur'ani mu nisanci wuta, mu ji tsoron wuta, mu guje ta. A cikin suratul Baqara Allah ce fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara. Jama'a, ku ji tsoron wuta wanda Allah ya yi ta makamashinta, abin da ke rura ta ta ci ta kama shine mutane da duwatsu. Wutar duniya ana sa mata itace ta ruro, a sa mata kara ta horo, a sa mata kaza ta horo. Wutar lahira meye ake zuba mata ta ci ta ci mutum ɗan adam. In ta ci mutum, ta ci mutum, ta ci mutum, sai a ɗebo duwatsu, dutse, waɗannan duwatsun da ke gani a ta zuba mata. Wallahi malam, na gaskata wannan. Wata rana wani ɗalibi na ɗauke ni ya kai ni kamfani da ake yin irin rodi ɗin nan, ƙarfe rodi. Ya ce malam, zo ka ga gaskatuwar maganar Allah akan lamarin wuta, ga wutar duniya da take. Malam, na je ya buɗe mun wani ɗaki na hango, ya ce ka ganan wuta ce, wallahi kuka take da kanta malam. Wani gurin ta ci ta ci har tana yin wani kore kore, wani bulu bulu. Wallahi malam, duk wani ƙarfe da ka sani, ba ana irin bola ɗin nan ba, tirela guda, ai duk a wuta ake sawa, ana zubawa a wuta yanda ka san kara aka sa mata. Wallahi haka karfen nan zai kama ya rinka konewa yana narkewa. Malam, in ta ci ta ci ta cinye karafunar, za ta yi sama, sai a ɗebi duwatsu sai a zuba mata. Dutse ake zubawa na duniya nan, wallahi tirela tirela, shine zai rinka wato stabilizing ɗinta, yana daidaita ta. Malam, ƙarfe idan aka sa shi malam, sai ka ji ƙarfe yana ƙara, yana bankarewa, yana narkewa, ƙarfe ya narke. Wallahi rodin nan da kuke ga ana yi, wallahi sai ya zama kamar ruwa. Kaga ruwa ko? Wallahi kaga ana tsiyaya shi, yana tafiya, ya je wani guri sai zama kamar taliya, ya ga lau ya lalau ya lalau. Nan ne suke yanka shi yadda suka ga dama. Malam, ka duba ɗan adam yana iya sarrafa ƙarfe, shine za su yi mai zane-zane da kaga suke ga dama. In sun ga dama su yi shi mai kauri, in sun ga dama su yi shi gajere. Ashe ɗan adam ma yana iya sarrafa ƙarfe ya mai da shi ruwa ya ƙone shi ƙurmus, ballantana khaliqus samawati wal ardi. Ka nutsu, ka shiga taitayinka, ka bi Allah ka huta. Duk wanda ya rungumi barna da fasadi a bayan ƙasa, wallahi ya zama abun tausayi. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شما cikin Bakara Allah ce wanda suka ƙaryata mu, suka ƙaryata ayoyin mu, ƴan wuta ne. Ashe akwai wuta. Akarmakallahu, tun kafin a halicce mu an halicci wuta, tun kafin a halicce mu an halicci aljanna. Kuma abun mamaki, annabi ya ce mana kowane ɗan adam yana da gida guda biyu, yana da ɗakinsa a wuta, yana da ɗakinsa a aljanna. Ma'ana yana da gidansa a wuta, yana da gidansa a gidan aljanna. Kun san yaya gidan wuta yake? Gidan wuta shine kowa da ɗakinsa, ba wanda yake takurawa wani. Yanda ka san cikin ɗakin kankana, idan ka yanka kankana ai kaga akwai 'ya'ya, kowa da gidansa ko wasu 'ya'yan itatuwa da ake fasawa da gidajensu a ciki ko?
To wallahi haka gidan wuta yake malam. Kowa da gidansa, ba wanda yake takura wani,
Wajen ba sa yana.
ba wanda yake takura wani. Haka za ka yi ta cin wuta, ba ruwan kowa da kai. So wuta ba ta da daɗin ji. Allah ya tsoratar da mu, ya gaya mana akwai waƙudu, wato annar. Mai waƙudun nar? Makamashin wuta. Babu tashin hankali irin a da mutum ya zama makamashin wuta. Wa ma'awahum jahannam jaza'an bima kanu yaksibun. Allah ce makomarsu wutar jahannama saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Allah ce kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. A'a, ashe akwai wuta da Allah ya tanadi. Wa aradna jahannama yawma idhil lil kafirina arda. Mun bujirar da jahannama a wannan rana ga kafirai bujirarwa. Latarawunna aljahim thumma latarawunnaha ayna alyaqin thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Wallahi za ku ga jahim, za ku ga wutar jahim ido da ido, iru da muzu, ganin annabin tsohuwa. Ainal yaqin. Wai dan Allah ya nuna mana wallahi ba makawa, duk wanda ka gan shi a bayan duniya wallahi sai an hada a lahira. Ka ci mai kyau, kar ka ci mai kyau, ka ce za ka daɗe, ka ce ba za ka daɗe ba, ka shirya ba ka shirya ba, wallahi sai ka mutu. Kullu man alaiha fan, kowa sai ya mutu. Ina babanka, ina kakanka, ina abokinka, ina malaminka, ina dan uwanka, ina danginka, ina yake? Faka annahum lam yukhlaqu aw lam yakunu. Kai ka ce ba a halicce su ba, ko kutun kuma ma ba a taɓa yin su ba. Mai zuhudu ya ce yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wa'ida ahata bihi shuhubul iqtirabi. Hankali za a ɗauko ka daga dogon gida, daga babban gida da kashe miliyoyin kuɗi, ƙasar da ka gina, nerar da ka kashe, dalar da ka gina, in ka mutu sai a zo a zaro ka daga wannan gidan muzakhrafa, gidan da kai mai ado, gidan da kai mai kwalliya. Kaga wannan, kaga wannan, kaga wannan, wallahi duk zan mutu mutum bashi. Kaga kyalkyalin da kake gani, wallahi sai ka mutu ka bashi. Ila baiti turabi, za a kai ka gidan ƙasa, permanent house kenan, gidan ƙasa. Wallahi ya kamata mutuwa ta zamanto mana wa'azi. Nawa muka ɗauka muka kai muka binne? Malam, tun da Allah ya yi ka kake kai mutane makabarta kana binnewa, laifin suka yi wa Allah? Kai kana jin zama za ka yi, za ka tabbata? Wata ran kai za a ɗauka aka faɗa aka yi a binne. A cikinku akwai wanda zai irga mutum nawa ya je binne? Mutane ne yan uwanka, su ma suna son rayuwar nan, ba sa son mutuwan nan, amma ka kai su ka binne. Tambayar wani tanadi kai? Fayudau fihi mahjuran wahida. Mai zuhudu ya ce za a ɗauki mutum a sashi abin ƙauracewa, wahida, shi ɗaya. A hata bihi shuhubul iqtirabi, abubuwan ban tsoro da firgici sun kewaye shi. Aina aba'una wa aina ajdaduna wa aina ikhwanuna wa aina asdiqauna? Ya jama'a, ina annabi Adam, ina Musa, ina Haruna, ina Dawuda, ina Sulaimana, ina Ayyuba, ina Yusufa, ina Yaquba, ina Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama? Aina hum? Aina hum? Sun mutu, suna kabari, suna kwance. Idan masu jabberanci ne a bayan ƙasa, ina Fir'auna, ina Garuna, ina Hamana? Garuna, annabi Musa ya masa wa'azi, ya ce ka ji tsoron Allah ka bayar cikin abin da Ubangiji ya baka. Ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Haka ga annabi Musa ya ce ilimi na ne bani dukiyata, dan me za a ce in bayar? ولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. قارون mai alfaharin kuɗi da dukiya.
Iyayenmu da kakanni suna cewa in kana so ka gane dukiyar Ƙaruna, ka rufe kunnenka haka za ka ji wani gum, kuɗin Ƙaruna kenan. Wai don ka gane yana da arziki da yawa, amma yana ina? Ina Fir'auna mai mulki da sarauta wanda ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku maɗaukaki. Ka duba taurin kai irin na Fir'auna, ya iya baki ya ce shi ne Ubangijinku maɗaukaki. Fir'auna ana ba da labari faɗin mulkinsa ba wanda ya isa ya shiga a tsaye, a duke ake shiga. Gini ya yi gabaki ɗaya, duk wanda ya shigo fadarsa tun daga farko kawai a ruku'i kawai za ka yi ta tafiya, kowa ya kai. Fir'auna wallahi malam a ruku'i za ka saboda girma, amma aina huwa? Allah ya halakar da shi. Ya bi Annabi Musa yana gaya wa mutanensa cewa za mu kama Musa, za mu halakar da shi. Har mutanen Annabi Musa lokacin da ya gudu yana tafiya ya shiga teku, Allah ya buɗe masa teku ya zama hanya, suna cewa inna lamudrakun, ya Musa ga can Fir'auna fa yana bin mu a baya, za a riske mu, za a kama mu. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Annabi Musa ya ce kalla, ya dora su akan yaƙini, ya ce ina tare da Ubangiji na kuma wallahi zai nuna mun hanya, za mu wuce. Kuma wallahi sai da ya wuce. Fir'auna ya shiga sai ya ce wa mutanensa kun ga ruwa ya buɗe saboda ni ko? Yana kan doki, yana kan mulki, yana kan sarauta, ana binsa da sojojinsa da rundunoninsa. Sai da Annabi Musa ya gama fita, Allah ya ce wa ruwa ya haɗe, ruwan teku, ruwa haɗe, ruwan ya haɗe, ya nitsar da shi, ya nitsar da duk al'ummarsa, ya sha ruwa, ya ƙoshi, ya ci ƙasa, ya ci taɓo. Ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Wai ga Fir'auna yau na cewa na yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani, ni ma musulmi ne. Ka ji malam Fir'auna ma a ƙarshe yana cewa shi musulmi ne. Wannan musuluncin da kake faɗa da shi, wannan musuluncin da kake gudunsa, a ƙarshe Fir'auna yana cewa wa ana minal muslimina. Allah ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu kayi sabo, kayi barna, kayi ta'adi, wa kunta minal mufsidin, kana cikin mabaranta, yanzu zaka ce kayi imani. To ina jiya maka tsoron da na sani mutuwa ta zo maka a ƙarshe ka zo ka ce wai ka tuba. Ka gyara. Mala'ikan mutuwa yana nan, mai hura ƙaho yana nan. Tun da aka halicci mutuwa, annabi ya ce tun da dai akwai mutuwa, ai ba mu ba hutu, ai ba mu ba jin daɗi. Duniya ba ta da daɗi. Duk inda ka kai da isa da mulki da sarauta da jin daɗi da yalwatawa, sharrin mutuwa ita ce ba ta yin notice, whoop, sai ta zo ta ɗauke ka ta tafi da kai. Kana tsakiyar ganiyar jin daɗi, wallahi za ka je ka a kabari ka ɗaga kai ka ga tukunya ko azara a kan kamalan. Su sha kuka, su yi duk abin da za su yi, ba za ka dawo ba. Ga mutuwa da yaudara. Idan ka mutu ana tausayinka, amma kuma ana son abin da ka bari. Ƙwarai sun tausaya maka suna kuka, amma in an zo rabo ba sa ɗaga maka ƙafa. Yaranka suna rikici akan abin da ka bari. Malam yanzu sati ɗaya yayi yawa an fara rikici akan abin da ka bari. Alaji, wannan hular da kake sa wallahi ba taka ba ne, kana raye ne ta zama taka. Warwaso wasu yara 'ya'yan wani attajiri ya mutu, billahi azimu ana kai shi makabarta ana dawa suka fara fada. Wani yaro ce ni zan ɗauki Prado ɗinsa wallahi, wani ya ce ni zan ɗauki Marsandinsa wallahi, motocin Abuja nawa ne. Kada yake jahilai ne, bai kai su makaranta ba, sun ɗauka warwaso ake yi. Uwar gida ta ɗebe cak cak, ta ɗebe takardun filaye da na kamfanoni, ita ma amarya ta ɗiɗɗebe nata ta ɓoɓɓoye. Haka kake fa ake rabanka, kamar yadda ake raba waina akan faranti. A raba rigarka, a raba wandonka.
A raba hularka, a raba biranka, a raba littafinka. Wani bawan Allah ya mutu malam, haka zo ana lissafi, ka san malam har da gajeren wandonsa sai da aka raba gajeren wando. Wani ya ce ina so silifa na shiga ban ɗaki, aka tattara. Wani ya ce ina so. Ba za su ƙyale ka ba, to rabiyar kace maka yawa, a rabe ka a duniya, mala'iku kuma su je su yi rabon azaba a kanka, su baka kashi in baka yi aikin ƙwarai ba. Kar ka da yadda wa kanka wannan damuwa guda biyu. Malam, ka duba mata yadda ake ƙaunarta, ka duba yadda ake soyayya tsakaninka da matanka. Duba matanka, ka kalle su da kyau. Billahi azimu, kana mutuwa Allah Allah suke yi ka gama wata 4 da kwana 10 a cikin kabari, ta fara zuwa tana caɓa kwalliya da ado, tana jiran wasu su zo su aure ta. Wace mata ce za ta yi maka alfarma bayan ka mutu ta ce ba za ta yi aure ba? Wallahi miji za ta nema wani. Iyayenta za ce to ke haka za ki zauna ba za ki yi aure ba? Ai mutuwa mutuwa ce, ai ya tafi ya tafi. In ka tafi shikenan, aure za ta ƙara, watakila wani abokin ka ya aure ta. Matarka da kai da ka mutu kana kabari baka shekara ba, ta zo ta sake sabon aure, ta yi kwalliya, ta yi lalle, ta saka turare, ta gyara bakinta, wani ya zo ya aure ta, a yi mata guda, a yi kana kabari kana kwance. Wallahi malam, a lokacin da take gudan nan ta manta da kai, kana kwance a kabari, ko daɗi ko kuma dukanka ake, Allahu alamu. Wannan duniyar ce za ka yaudaru da ita, ka ƙi ka bi Allah. An ce ka yi wa Allah aiki, ka taimaka, ka taimaka, ba ka yi ba. Ka tara kuɗi, ka tara mulki, ka tara, ka tara, ka tara, ka ne gidaje, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Ka ƙi ka yi wa Allah aiki, sai dare ɗaya ka faɗi ka mutu. Baka gina aji ba, baka gina makaranta ba, baka yi kaza, baka yi kaza ba, abin da ka yi. Sai a zo a rabe gado, sai wani ya zo ya auri matarka wanda bai kai ka ba, sai ya zo ya kwanta akan gadonka da kake kwanciya da matarka, sai ya zo matarka ta ci gadon motarka, ya hau motarka ya laleta, ya taka mata wannan wuta, ya yi gaba. ‘Ya'yanka su zo suna cewa ba wani mutum, suna ce masa baba. Ƙananan ‘ya'yanka ko manyan ‘ya'yanka su suna cewa wani baba, kana ina? Kana kabari. Wallahi mu rinka tunatar da kanmu mutuwa. Wannan duniyar a cike take da yaudara. Shi yasa Ali bin Abi Talib ya ce ya duniya ghurri ghairi, ya duniya ki rudu wani ba ni ba, ni na san ki, na gane ki. Hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min adh-dhalili. Ita ce duniya ta fi kaɗan kaɗan, wanda irin gumeti yake santa kuma ya fito zarta wulaƙanta. Da haka mu shiga taitayin mu, mu sani akwai wata babbar tafiya a gabanmu. Abu na biyu, akwai wani wuri da ake ce da shi jahannama. Wani gida ne marar daɗin ji. Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Allah ce laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Jahannama tana da ƙofofi, kuma Allah ya ce lalle jahannama ita ce makomar iblisa da kuma masu taimaka masa. Duk wanda ya bi shaidan, ya goyi bayan shaidan, ya zama almajirin shaidan, to wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Sannan Allah ya ce ita jahannama tana da sab'atu abwab, sab'atu abwab, sab'atu atbaq, ɗabaka ɗabaka ce, mataki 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 ce. Abinda ake nufi wata kan wata ce ita wutar jahannama, wata a ƙasa, wata a samanta, kamar bene upstairs ne. Akwai gidan ƙasa, akwai gidan sama, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu, akwai na biyar, akwai na shida, akwai na bakwai. Shine laha sab'atu abwab. Ba wai gida guda ɗaya ba ne yake da ƙofofi kaza. A sab'atu abwab, sab'atu atbaq, kullu tabaqa fawqa al-ukhra. Kowace ɗabaka tana saman watanta. Kuma kowane rami ko kowane ɗabaka akwai wasu juz'un maksum, Wata halitta, wasu al'umma mabiya shedan da aka ware za a zuba su akan wannan ainihin, za a sa su a cikin wato wannan gidaje, wal iyazu billah. Malamai suka ce innan niran, wuta da kuke ji ana magana, Allah ya kasa ta wata kan wata ne, mataki kan mataki ne, mataki kan wata, wata, wata kan wata. Wutar da take can ƙarshen ƙasa, wutar da take ƙarshen ƙasa ita ce jahannama. Kamar rami ne, akwai na can ƙasa, akwai na biyunsa hawa na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu, akwai na biyar, akwai na shida, akwai na kaza. To wutar da take can ƙarshen ƙasa ita ce jahannama, ita ce wadda ake ta yawan faɗa jahannama jahannama, ita ce can ƙarshe. Hawa na biyu saman jahannama akwai alhutama. Wa ma adraka mal hutama, narullahi almuqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddada. Alhutama ita take saman jahannama. Samanta kuma saƙar. Ma salakakum fi saƙar? Qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'a alkha'idin hatta atana alyaqin. Nukadhibu bi yawmiddin. Saƙara, Bahaushe ya ce saƙara, akwai wutar saƙar, akwai wato ita take saman alhutama. Akwai aljahim, ashabul jahim, ita ce ta nawa kenan? Ta huɗu. A samanta akwai laza. Kalla innaha laza, innaha laza, nazza'atan lishawa, tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'aw'a, innal insana khuliqa halu'a, idha massahu sharru jazu'a wa idha massahu alkhairu manu'a illa almusallin. Laza ita ce ta biyar. Sai kuma samanta sa'ir, ashabu sa'ir, ita ma wuta ce mai suna sa'ira. Saman sa'ira akwai hawiya. Hawiya, fa ummuhu hawiya, mahaifiyarsa uwarsa ita ce hawiya. Wa ma adraka ma hiya, narun hamiya. Waɗannan su ne matakai-matakai na wuta ce da Allah ita na da duka ya yi su kafin ya halicci kowa a duniya. Kafin ɗan adam Allah ya halicci wuta. Kuma abin da zai baka tsoro, malamai suka ce waɗannan wutace guda bakwai da aka faɗa, ta ƙasa ta fi kowace zafi. Ta ƙasa jahannama ita ta fi kowace zafi ƙuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowace wutan nan an fifita bambancin tsakaninsu, ɗanɗanon azabar da ke tsakaninsu sau 70, ninki 70. Kowace tafi ‘yar uwarta da azaba da ciwo sau 70. Haka malamai suka fassara waɗannan bayani na wuta. Jahannama ita ce a'lar darakat, ma'ana a cikin wutacen Allah jahannama ita ce. Kuma ita jahannama jama'a ita ce muhtasatun bi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wutar al'ummar Annabi Muhammadu ita ce jahannama. Ita ce kuma Allah ya alƙawarin za ta ƙare. Kun san Allah ya ce wuta za ta ƙare ko? Ha? To ita ce za ta ƙare. Ita ce riwaya ta zo aka ce wata ran za a zo jahannama, wata ran za a zo jahannama, a ji ƙofofinta suna ta dukan juna, kararau kararau, sai a duba ba kowa. Al'ummar Muhammadu musulmi ake nufi. Duk mutumin da ya mutu yana musulmi mai sallah, saboda sabo aka sa shi a wannan wuta, to wata rana Allah zai zo cikin ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a cece shi bayan ya ƙone ya yi shekaru, sai a fitar da shi, sai a kai shi aljanna. Sannan sai laza, Sai hutama, sai sa'ira, sai saƙara, sai jahim, sai hawiya. Imam ad-Dahhak ya ce fi darakil a'la al-muhammadiyuna, waɗanda suke cikin ad-darak al-a'la al-muhammadiyuna, wa fi Thani nasara, wa fi thalis yahudu, wa fi rabi as-sa'ibun as-sabi'una. Ta biyar akwai al-majus, ta shida akwai mushrikan larabawa, ta bakwai akwai munafukai. A wannan lissafin waɗannan malaman suka ce wannan ta ƙarshen ita tafi kowace ciwo da zafi, ita ce ashaddun nirani, girman suna da ɗaukaka jahannama tafi, amma muguwar wuta ita ce wannan. A wannan riwaya ɗin za a sa munafukai da alu fir'auna a cikinta da kuma waɗanda suka kafirce cikin ahlul ma'ida. Allah kare mu da wuta. To kamar yadda wannan Allah ya yi wannan kuma ya yi aljanna, don shi gafurur rahim ne. Annabi ya ba mu labarin aljanna. Ku je cikin sunan Tirmizi akwai bayani akan sifatun nar da sifatul janna. Yana da kyau ɗaliban ilimi a rinka bayani akan, a rinka karanta sifar wuta da sifar aljanna. Aljanna Allah ya ce uiddat lil muttaqin, wuta kuma Allah ya ce uiddat lil kafirin. Aljanna ita ma tana nan. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, akwai abin da kunnen dan adam bai taba ji ba, labari bai taba ba, akwai abin da zuciyar dan adam bata taba ɗarsa shi ba. Akwai matan aljanna, wa hurun inun ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum ala al-ara'iki muttaki'un. Yau kuma 'yan aljanna ana cikin shagali, ana morewa, ana shaƙatawa da su da matansu. A shi akwai mata, kar ka yadda ka mutu baka da mata. Ai ka ji an ce hum wa azwajuhum, kai da kake tuzuru ko gorowa zaka laluma. To sai dai in ka shiga mu ce Allah baka hurul in. Yace da su da matansu suna kan gadaje sun kishingida. Ka san kwanciyar kasaita ita ce kishingida. Ka ga mutum ya kishingida haka yana ɗiban iska malam, ya ci abinci mai kyau. Kulu washrabu haniyan bima kuntum ta'malun. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Ga naman tsuntsu, wa ma'in maskub, wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a, wa furushin marfu'a li ashabil yamin. Yan hannun dama. Malamai suka ce matar aljanna guda ɗaya in ka ganta in ta tsaya, na farko dai ba abin da ya fi ta kyau. Ai gwarai kuwa haka za ka ganta tar malam, ba gudawa, ba yawun bacci, ba face majina, ba haila, ba al'ada, ba datti, ba ƙazanta, ta tatas tatas garau. Ya zo a cikin hadisi cewa idan matarka ta duniya ta ɓata ma rai, ta maka ba daidai ba, matarka ta aljanna, ka san duk muna da mata aljanna fa insha Allah. Ai duk za mu haɗu a can insha Allah. In Allah ya soya da mu muna kyautatawa Allah zato insha Allah. Muna fatan Allah ya kashe mu da imani, za mu yi ta yi wa Allah bauta sai mun mutu mun shiga aljanna insha Allah. So ya Allah, mu muna da kyakkyawan zato gare ka, ba za ka tozarta mu ba. Wala tukhzina yawma yub'athuna yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Malam za ganta tana tsaye, bargonta da jijiyan jininta malam za gan shi transparent malam, yana gudana malam. Ai kware doguwa kyakkyawa sanbaleliya tabal, gashi ba magana. Za ta ce ke baiwa Allah, ki daina cutar da shi, ya kusa ya rabu da ke ya zo ya same mu.
Mun je wata islamiyya mun yi wa'azi, mun faɗi wannan, sai wata mata ta murkuɗa baki, eh dai amma dai mun fi su daraja. Wai eh, ka san matanmu na duniya saboda fitinarsu wallahi har kishi suke da hurun ino. Wai take tambaya, to yanzu malam su hurul inin ɗin nan kuma yanzu sun fi mu ne? Aka ce a'a a'a, kuma in kun shiga za a je a tsunduma ku a wani ruwa a wanke ku duk wata komada da wata matsala da abin da ya kare da ya nannaɗe da ya bubbushe a tada shi a miƙe shi. To wannan malam duk gidan aljanna ne. Malam annabi ya gaya mana cikin gidan aljanna bishiya guda ɗaya inuwarta sai kai shekara 500 kana tafiya baka gama tafiya a ƙarƙashin reshen inuwar bishiya guda ɗaya ba. Ai shi yasa aka ce da ita aljanna, saboda tana da inuwa da bishiyoyi da ganye da ruwa na gurguna na gudana. Tajri min tahtiha al-anharu ko tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha. Kuma ita ribar aljanna malam in an shiga ba a fita. Ai duk wanda ya shiga ciki ai an gama komai akwai. ‘Ya'yan itacen gidan aljanna malam a ƙasa ƙasa suke, ba buƙatar wani makata wani kawo dutse in jefa in ciro, ina a nan ne ake wahala. Allah ce qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Kana zaune akan gadon ka kawai sai dai kaga bishiyar ɗan itace kawai yana lagai-lagai, mala'iku suna ciro maka suna baka. Kuma ga mala'iku suna bin ku gida-gida suna muku kirari, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dari. Amincin Allah ya tabbata gare ku yan aljanna saboda haƙurin da kuka yi a nan duniya, madalla da gida mai kyakkyawan makoma. To akwai wannan, kaga akwai mutuwa, kaga akwai rayuwa, kaga akwai wuta, kaga akwai aljanna, kaga akwai musulunci, kaga akwai kafirci. Fahadainahu najdain falaqtahama alaqaba wama adraka mal Aqaba. Yace fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Dan haka yan uwana ku yi aiki dan ku samu aljanna. Allah ya buɗe mana ƙofofi da yawa da za mu shiga aljanna. To yau a cikin lakcata ina so in irgo mana wasu abubuwa waɗanda muna aikata su kuma gaskiya sababi ne da yake sa a shiga cikin wuta. Na muku bayanin aljanna ba shi nake so ne lacca akai ba, sai wata ran za mu yi bayani akan gidan aljanna, mu shakata, mu yawata, mu more a ciki insha Allah ta'ala. Amma ya kamata mu kiyaye abin da zai hana mu shiga aljanna. Abu na farko, cutar da makoci. Aljar. Laraba suka ce amin, aljaru qabla dar. Kafin ka gina gida, kafin ka sayi fili ka gina gida, kafin ka je ka kama gidan haya, ka nemi waye makocinka. Waye makocinka? Jama'a, makoci yakan iya sabbaba maka shiga wuta in ka cutar da shi. Manzon Allah yake cewa a hadisi, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Jibrilu bai guje ba yana taimun nasiha akan makoci, makoci ya Rasulallah, ka kula da makoci, ka kula da hakkin makotaka. Yace har sai da na zaci cewa Jibrilu ma zai ce makocina ma zai ci gado na. Wannan ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari yana da makocinsa ba Yahudi bai da lafiya, yana zuwa ya gaishe shi malam. Ba Yahudi, Yahud. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Amma wallahi ba Yahudi yayi ciwo, annabi ya ji ya gaishe saboda kula da hakkin makoci. Ku daina cutar da makotanku, ku daina wulaƙanta makotanku, ku daina gaba da makotanku. Za ka yi ta sallah a masallaci, kana ta azumi, kana ibada, in baka da zaman lafiya da makocinka ya zama ma sababin shiga wuta. Wanda yake da makoci mai rauni ya haƙuri da shi, mai makoci mai ɗabi'a mara kyau ya haƙuri da shi. In ko ba za ka iya jure haƙurinsa ba, canja gida. Manzo Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, fala yu'zi jarahu, kada ya dai cutar da makocinsa.
In dai ka yi imani da Allah, in ka yi imani da manzo Allah, kar ka cuci makocinka. Manzo Allah wata rana a hadisi yake faɗa, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi bai da imani, wallahi bai imani ba. Qila man ya rasulullah? Aka ce waye wannan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yace alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqah, mutumin da makocinsa bai da aminci akan sharrinsa. Makocinka bai da garanti a kanka, zaka iya cutar da shi. A wata riwayar ta Muslim manzo Allah ce la yadkhulul janna man la ya'manu jaruhu bawa'iqa, bai zai shiga aljanna ba wanda makocinsa bai da garanti akan sharrinsa. Yanzu fa malam yau makotakan da ake yi, yan NEPA za su zo yankan wuta, baka nan, makocinka shi ya biya, a zo ana ina mai gidan nan bai biya ba, makocin zai ce ku yanke, dan iska baya biya, ku yanke. Ko ba haka ba ne? Yau makocinka zai zo ya ga 'ya'yanka suna faɗa ko iyalinka suna cikin wani yanayi, ba zai taimake ka ba. Makocinka yau za ka zo ka yi fakin ɗin mota a ƙofar gidansa, ya zo ya kwankwasa ce dan me za a zo ana ajiye mota, dan ni talaka ne, za a zo ana bar min mota a ƙofar gida ana mun wulaƙanci. Yau makocinka zai gina katafaren gida, ya samu ƙaton inji mai shegen ƙara da hayaƙi, sai ya sa shi a katangarsa da take ƙarshe ta saɓan Allah ba abinta. Da haka da Allah ku kyautata wa maƙotanku. Kuma wannan maƙocin musulmi ne ko ba musulmi ba, mu musulmi muna da buƙatar mu kyautata maƙotaka da abokanan zamanmu da za su yi koyi da ɗabi'unmu na ƙwarai. In na ce maƙoci ba sai a gida ba, maƙocinka a kasuwa, maƙocinka a gona, maƙocinka a makaranta, maƙocinka a kamfani, duk inda maƙoci yake ana bin mu bashi mu kyautata zamantakewa da shi. Ko da an samu bambancin aƙida ko an samu bambancin fahimta, mu girmama juna, mu sani umarnin kyautata wa maƙoci umarnin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama. Abu na biyu, waɗanda suke alfahari saboda Allah ya ba su dukiya da yalwa, suke ɗaukan alhariri, suke ɗaukan zinari, suke sawa ko a matsayin riga ko zobe ko carbi ko kuma wani abu na kwalliya maza. Manzo Allah ya faɗa mana a cikin hadisin Umar ibn Khattab, la talbasul harira fa innal harira man labisahu fi dunya lam yalbashu fil akhirah. Alharir, kada ku sanya alhariri a jikinku, duk abin da aka ce alhariri ne kakka sa shi, dan duk wanda ya daura shi a nan duniya to haramun ne ya daura shi a lahira. Wanda ya shiga aljanna kuma zai daura shi, amma wanda ya daura shi a lahira ya gama daure daurensa. Wanda ya daura a duniya ya gama daure daurensa, a lahira ba zai kwalliya da shi ba. A wata riwayar manzo Allah da fassara mana hadisin, innama yalbasul harir man la khalaqa lahu fil akhirah, wanda yake sanya alhariri cikin maza wanda bai da rabo ne a cikin lahira gabaki ɗaya. A riwayar Imam al-Bukhari ya ce man la khalaqa lahu fil akhirah shine yake sanya alhariri. Ali bin Abi Talib yana ba da labari, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki alhariri a cikin sahabbai ya riƙe shi da hannunsa na dama, ya ɗauki zinari a hannunsa na hagun ya nuna dama da hagun, alhariri da zinari. Manzo Allah ce inna hadaini haramun ala dhukuri ummati, waɗannan abubuwan guda biyu haramun ne akan maza na al'ummar musulun kasawa. Haramun lubsul hariri wa zahabi, ko hurrima lubsul hariri wa zahab ala dhukuri ummati wa uhilla li inathihim, an halatta wa matanmu. Amma yau malam saboda alfahari, wallahi malam akwai wanda yake riƙe carbi na zinari, carbi saboda jahilci, ka zo kana bauta Allah da saban Allah. Yayi kuɗin da carbi mai 33 ɗin na zinari ne gaba ɗaya. Wallahi akwai wanda gidan kashinsa, ina wannan abun tsugunan na kashi ko akramakumullah, wallahi na zinari ne. Akwai wanda motarsa gaba ɗaya zinari ce. Ka duba zinari yadda yake, yana cikin agla shay a duniya. Akwai wanda gilas ɗinsa wannan na zinari ne. Agogo kan daman haddith wala haraj, da yawa akwai masu agogon zinari da yawa saboda ƙasaita. To alƙawari ne duk wanda ya sa shi a nan duniya to ba zai sa shi a lahira ba, kuma ya aikata haram. Abu na gaba, Abubuwan da aka haramta mana kuma suke kai mu ga wuta, algushi. Me algushi? Algus a cikin siya, algus a cikin sayarwa, algus a cikin aiki. Na farko dai shi algush a larabci yana cikin al'umur waɗanda suke sha'i'a, abubuwan da suka yadu a cikin wannan al'umman ana yin su har ka wayi gari ka kasa gane wai ina ne ba a yin algus, a cikin me ba a yin algus. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, man hamala alaina silah falaysa minna. Duk wanda ya ɗauki makami a cikin mu ke yawo da shi. Ku ji wannan hadisin malam. Haramun ne ɗaukan makami ana yawo da shi. Haramun ne yawo da wuka a kasuwa. Haramun ne yawo da mashi da takwabi a kasuwa. Haramun ne riƙe bindiga kana yawo da ita gaga gaga kowa yana gani. A rufe ta, kar a sa mata harsashi, a ɓoye ta. Shi sa Allah ya saka hukumar Saudiya da alkhairi, za ku ga dewa, za ku sojojinsu da 'yan sandansu ba za ku gansu da bindiga ba. To sai dai inda alfitina, lokacin da fitina ta yaɗu, malamai suka ce fitina don kare rayukan al'umma to za a iya riƙe makami saboda ana jin tsoron me zai faru. Me illar da ta ce kar a rinka yawo da makami? Ana jin tsoron kar ka je watakila a kasuwa ana zaman lafiya ta kubuce ta kashe wasu, ko wani maki ya ɗauka ka kashe wasu. In mashi ne ka ɗauka dole sai ka rufe shi a shari'a, haka malaman fikin suka mana magana, saboda zai iya yiwa ka zo tsugunawa ko sunkuyawa ka caki idan wani. Ba a san yawo da makami saboda tsare mutuncin ɗan adam. Wani yanzu da ya ga bindiga tsorata zai yi, zai firgita. Sannan annabi ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda yake algus a cikin mu baya cikin mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam yanzu leda fiwa wata ana algus a cikin ta, fiwa wata. Yanzu kaga fiwa wata fa ruwa ne na Allah, a rijiya suke tonarsa, ba biya suke yi ba. Haka mutum zai toni rijiya shekara 20 yana ɗiban ruwan nan, ba wata reka da za ta zo ya biya ta kuɗi, ruwan Allah ne. Amma wai yanzu akwai fiya watan da leda ɗaya ne wallahi za ka iya sa shi aljihunka. Akwai fiya watan da wallahi guda ɗaya ya maka kaɗan, amma akwai wasu za su ƙula-ƙula manya-manya. Wannan masu adalcin kenan. Wai ruwa, wai mutanen, wai injin fiya wata sai wani ya je ya danna shi ya rage girman ruwan. Bafulatana mai sai da nono da za ta kawo nono cikin gari, tana sai da man shanu, wai ta waye ta kawo man shanu ta je ta sai ayaba ta 200 300. Kaga ayaba yana da kama da man shanu, ko da yake ko matsalar ku ba ku san ma man shanun ba gaba ɗaya ma, ai ba ku san daɗi ba. Duk kanuri ba barbaran da baya shan man shanu an gama da kai wallahi. Ko ne ke yanzu sun waye suna shan man shanu ko ba wani bafulatani ne dan uwana da zai taimake ni a nan kam. Yawwa. Malam bafulatana za ta ɗauki man shanu, ta ɗauki ayaba ta sa a ciki, ta gauriya ta gauriya, ta zo kasuwa ta zo ta sayar maka. Sai ka je ka sai man shanu kana soyawa, ka rinka ganin plantain yana fito maka malam. Wallahi. Mai mashin zai ɗauke ka, ka biya shi kuɗi ya kai ka wuri kaza. In ya ga fasinja da yawa algush sai ce kai kuɗinka ya ƙare, sauka nan gurin. Saboda a gaban ya ga akwai fasinja, ko a wurin ya ga akwai fasinja. Me bayan algus? Wannan rigar, wannan shadda, 'yan kasuwanmu za su tashi daga nan su tafi Ingila. Wani ɗalibi na ke gaya yana Ingila inda ake buga shaddodi masu tsada. Ya ce wallahi malam za su je su samu tura wannan su yi negotiating da su, a bani shadda mai suna kaza, mai kala kaza, ga samfur kaza iri ɗaya, amma a yi ta low quality. Ya ce tura wannan su yi ta jayayya da su, su ce yaya haka, ya za ku rage quality? Kawai kai mun, sai a buga musu ita. Shi sa ya ce min malam ka turo kuɗi zan sai maka shadda 'yar Ingila a Ingila, kuma ka sayi wata irinta shadda 'yar Ingila a Najeriya ko a wata ƙasa cikin ƙasashen Afirka, za ka ga bambanci. Ya ce wallahi sai ka kashe ta Najeriya nan da shekaru barkace tasu ba kashe ta ba.
Wai yau Bature ya san kada ya yi algushi, amma Musulmi ya yarda da algushi. Ka tambayi masu kasuwanci a China, mutum zai tafi har ƙasar China ya je isiyo kaya, ya rage mai quality, kuma izo isiyar maka da shi a matsayin mai tsada, ya baka fake a matsayin original. Duka al'ummanmu haka suke. Da haka ake sayan gidaje, da haka ake hawa motoci, da haka ake auren jajayen mata, da haka ake yawo a tafi Saudiya, a tafi Dubai, da kuɗin haram. Idan aikin gwamnati ne, ba magana algushi malam, ɗungushe wannan kam daga nan har asuba. Yana daga cikin algushi rashin zuwa aiki. Kana karɓan albashi baka zuwa aiki, wannan gish ne. Annabi ce man ghashana falaysa minna. An baka ofa, kayi alkawari zaka zo aiki. In kana da uzuri ka nemi izinin mai gidanka, shugabanka. Yaya zaka rinka cin albashi alhali ana biyan ka kuɗi? Malamin makaranta, ka ika zo ka yi aiki, ofis ɗinka an tara maka fayil da yawa da yawa, ka tafi harkar ka kuma karɓi kuɗinka. Algush, man ghashana falaysa minna. A baka kuɗi ka yi wa mutane aiki, ka riƙe kuɗin, ka yi aiki. A baka kuɗi ka yi wa mutane hanya, ka tura kuɗin Ingila, ka tura su America. Algush. A baka kuɗi ka tona musu rijiyoyi, ka ƙi ka yi, ka tare su, ka zuba su akawun ɗinka. Algush. A baka kuɗi ka gyara mutane makarantu, ka samar da security da zaman lafiya a cikin al'umma, ka ɗebe kuɗin. Da biro ɗaya fa mutum malam, da biro ɗaya wallahi sai ya saci kuɗin da zai wahal da jiha guda. In ya kafe biransa akan teburinsa sai ya zare biliyoyin kuɗi. Wannan algushin shine ta kashe mu a Najeriya, muke cikin baƙin talauci da buƙata. Amma wallahi akwai kuɗi malam. Ku ba ga akwai kuɗi ba? Ba kwa gani in masu kuɗin sun zo ba kwa gane akwai kuɗi? Ko ba gane ba? Akwai kuɗi. Kai ne baka da kuɗi miskini kawai, kana damun mutane da zage-zage. Cutarwa a cikin wasiya. Mutum ya zo mutuwa ya yi muguwar wasiya. Manzo Allah ce inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqa. Allah ya bawa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Fala wasiyata liwaris, ba a yin wasiya ga wanda zai ci gado. Haka al'amari yake. Da mutum yana iya yin wasiya a cikin kuɗinsa, magajinsa a bashi kaza, ɗanka a ce a ƙara mai kaza, babanka a bashi kaza, wane ne a bashi kaza. Amma daga baya Allah ya ce, manzo Allah ya ce, Allah ya ce babu yin wasiya ga duk wanda zai ci gadonka, baka cewa a bashi kaza. Yanzu kamar ɗanka in ka zo mutuwa ba za ka ce a ware mai miliyan kaza a bashi saboda ya fi mun ladabi da biyayya ba, ba a yi. Kamar wata matarka da kake santa, baka cewa da ka zo mutuwa a bata wani gidanka da yake Abuja, ba a yi, saboda ai za ta ci gadonka. Ko kuma wani ɗanka da baya binka ka ce kar a bashi gado na ko na mutu. A'a Alaji, sai haƙuri. In Allah ya haɗa ka da fanɗararren ɗa, dole ya ci gadonka. Abinda kaɗai zai hana ya ci gadonka in yarda. Amma duk rashin mutuncin da ɗanka ya maka, wallahi in ka mutu zai zo ya layi a bashi kuɗin sai ya lale ya tafi. Laifin ka ɗaya me yasa ka bari ka haife shi? Wani ya zo ya samu wani babban malami ya ce wani ɗana ne, ina shaida ma ka zama shaida a gare ni, ko na mutu Allah ya isa ya ci kuɗin gado na, na zare shi a cikin 'ya'yana. Sai malami ya ce a'a, ai abin da za ka zare shi ne ka zare maniyinka daga jikinsa sai ya fita daga layin 'ya'yanka. Amma matuƙar ka mutu ka riga shi, ka kuskura ka riga shi mutuwa, wallahi sai ya gaje ka, ko ɗan fashi ne da makami kuwa. To haka akwai waɗanda suke yin wasiya ta zalunci, a ba wani kaza a ɓuya, a ba wanci kaza. Wannan haramun ne, wuta yake kai mutum ƙwarai da gaske. Sannan da masu saduwa da matarsu ta dubura, mutum ya zo ya kwantar da matarsa ya rinka saduwa da ita ta gidan ba haya. Ya juzu wat'ul mar'ati fi duburiha min qubuliha, amma min duburiha fi qubuliha. Haka malamai suka faɗa, inda walad, inda ɗa yake fita nan ake saduwa da mace. Amma yanzu malam zamani ya zo, ko wannan satin wani ya kira ni muka yi ta tafka rikici da shi cewa sam ba daidai ba ne a ce wai Ba za a sadu da mace kamar yadda ake yin luwaɗi ba. Na ce ai luwaɗi ne wannan. Ya ce to ai mutumin da baya so matarsa ta haihu ya zai zo ya sadu da ita ta gaba? Kawai zai rinka saduwa da ita ta baya. Yanzu abin da mutane suke yi sai su kifa matan suna saduwa da su ta wajen gidan ba haya, wal iyadu billah, haramun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ata ha'idan aw imra'atan fi duburiha aw kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya sadu da mace tana jinin al'ada, yanzu da yawa wasu ba ruwansu da tana al'ada, ba abin da ya dame su, wucewa kawai suke, ko wai abin nan ba abin da ya dame su. To akwai wasu kuma malam da tsafi suke wannan. Bokaye yau suna ba wa mutane sihiri da tsafi, su ce in kana son dukiya ta dawwama, in kana son mulki ya tabbata, ka rinka saduwa da matarka ta duburarta. Malam an kawo wata mata, likitoci suna faɗa, aka kawo ta asibiti tana ciwo tana jinya, aka duba gaba ɗaya an lalata mata duburarta gaba ɗaya, cututtuka da waye da masifin duniya nan, ashe mai gidanta ne yake saduwa da ita ta duburarta. Wannan haram. Amma yau ku duba yadda ake luwaɗi, namiji ya je ya ba da kansa, wannan yana cikin aikin wuta. Luwaɗi, neman maza, namiji ya nemi namiji, wanda yau ta zama sana'a ce sa'ida. Yau in kana neman aiki a wani guri sai a ce sai ka ba da mutuncinka kai namiji, a sadu da kai a luwaɗi da kai a baka ofa. Wani kayansa sun makale, an riƙe masa kayansa a boda, aka ce a je wajen oga kaza zai sa maka hannu, amma shi fa matsalarsa sai ya kwanta da kai. Yanzu bincike ya tabbatar mana yara ƙanana matasa ake yin luwaɗi da su, sun fi kasuwa. In 15, 16, 17, in ya kai 25 ma ya fara expire. Kuma wannan ƙungiya ta luwaɗi ƙungiya ce wai har da rijistar ta, suna da likitocinsu, ƙungiya ce mai zaman kanta. Mutum ya je namiji yana saduwa da shi, yana zuwa gurin likita yana duba shi. Wani likita ne ya tuba ya zo yake bayani, ya ce shi da likitan 'yan luwaɗi ne. An ajiye matan aure a gida ba a kulawa da su saboda ana neman maza. Wasu saboda neman duniya sun ba da mutuncinsu. Wai wani yana neman aiki a Abuja ya je ya kai kansa aka yi luwaɗi da shi. Wani yana neman jari na 250,000 ya je aka yi luwaɗi da shi aka ba shi jarin. Wani an sai masa mota sabuwa Tuwaris, amma luwaɗi ake da shi. Amal qaumi Lut da annabi ya ce uqtulul fa'ila wal maf'ula bih, da wanda yayi da wanda aka yi da shi ku kashe su gaba ɗaya. Hukuncin fa mai luwaɗi fa kashe shi ake yi, kisa. Amma yau ka duba yadda abin ya zama ruwan dare. Idan wani ya rena maka hankali mai luwaɗin ma sai rinka latsa ka. Duk wanda ga kuna wayan abin nan da shi WhatsApp ko na yana tura maka al'auran namiji, ɗan luwaɗi ne, ɗan ge ne. Kuma wannan abin ya samu ƙarfuwa a duniya, har wasu manya-manyan shugabanni sanannu ne 'yan luwaɗi ne. Ko kwanan nan a wannan gwamnatin ta America, wani daga cikin, ina jin gwamnoni ne ko wani minista ne ko wani abu, ya zo yana bayanansa a fili, gashi nan muna da shi a wayoyinmu saboda sun yadda wannan abun. Ya zo yana bayani sai ya nuna wane wani a baya, ya ce wannan mijina ne. Wallahi ya nuna shi ya kaɗa kai. Su haka suke su a arna. Kuma wai wannan yanzu ya zama substitute, wai aure wahala ne, wai aure kashe kuɗi ne, wai aure matsala ne, akwai problem akan harkar aure. Kawai ka aure ɗan uwanka namiji, ba ruwanka da tara 'ya'ya da biyan kuɗin makaranta, ba ruwanka da biya masa wahala, ba ruwanka da kama gida, kawai yana harkarsa kana harkarka, kawai haɗuwa za ku rinƙa yi. Wane ya yadda wane mijinsa ne, wane ya yadda wance matarsa ce. Wallahi abin da ake yi kenan yau, shi yasa muka kasa samun zaman lafiya. Ku kasa gane me muka yi wa Allah, al'amuran nan suka ƙi gyaruwa. Luwaɗi. To ba wannan ba, mace ta nemi 'yar uwarta. Yanzu kaga da ana ta kukan zina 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 ko? To yanzu abin ya canja. Masu zina suna zina, amma yanzu akwai mazan da suke neman 'yan uwansu maza. Wanda wannan zunubi al'umma guda Allah ya halakar akan neman maza fa. Annabi Lutu da mutanensa, Allah ya tura mala'ika Jibrilu da Israfilu ya ce ku je ku kifar da garin gaba ɗaya. Suka je suka tarar da Annabi Lutu yana gona yana itace. Suka ɗauko shi, suka rako shi ya zo har gida. Mutanensa 'yan luwaɗi suka zo suka kewaye Mala'iku sun zo gidan, suka kewaye gidan. Matarsa ta yi musu alama cewa an yi baƙi yau. Sun zo ne a sifar samari matasa. Ya galle su, ya tsorata, ya ce yau za a kunyata ni a gidan nan. Ya ce ya ku mutane na, ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhduni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ya ce ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah. Malam, baƙi ne suka yi, mala'iku ne suka zo da sifar mutane kyawawa. Malam, aka ce a riwaya har harshen su suke fitarwa saboda nuna kwaɗayi. Suka kewaye gidan shi, ya leƙo ya gansu, ya ce ya ku mutane na, na yi baƙi, don Allah kada ku kunyatar da ni. Fattaqullah wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Yanzu babu shiryayye a cikin ku, ba mai cewa la ilaha illallah a cikin ku? Suka ce ina, laqad alimta, ka riga ka san me muke so. Yace haula'i banati hunna atharu lakum, ga 'ya'yana mata a gari, ku je ku aure su man, sun fi tsarki gare ku, ku daina neman maza. Laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Kai ka san ba mu da buƙata, kai ka san ba mu da bukatan mata, kuma ka san me muke so. Annabi Lutu ya ce wa mutanen nan da suka zo masa, Allah ya jarrabe ni da mutane kan masu mutane mabarnata 'yan barna. Sai mala'iku suke ce wa Annabi Lutu, kar ka damu. Qalu ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik. Mu mala'iku ne, ba mutane ba ne. Waɗannan mutanen wallahi ba su isa su zo wurinka ba. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli, ɗauki iyalinka ka fita da su cikin yankin dare, kar wanda ya waiwaye a cikin ku, ku kama hanyar ku ta tafiya, kar wanda ya waiwayo, illa imra'atak, sai dai matarka, ita ka fa innaha musibuha ma asabahum. Abin da ya sami mutanen garinka zai same ta, dan ita ma munafukar mata ce. Hakan aka yi. A wata riwaya aka ce ya ɗauka hadda matar, aka zo aka fita wajen gari, sai aka ji rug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 u, sai ta juyo kawai, sai azaba ta ɗauke ta. A wata riwaya aka ce itan bai gaya mata ba, da aka ta waiwaya kuma azabar ta same ta. Allah ce waje alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Wannan hukuncin 'yan luwaɗi ne, sama aka yi da ƙasar. A riwaya aka ce mana wallahi sai da aka jiyo ƙarar kukan karnuka da dabbobin wannan gari suna kuka, su ma ba ƙyale su ba, aka kifar da su kamar yadda ake juya waina. Haka aka kashe mutane masu luwaɗi. Amma yau luwaɗi ya zama sana'a. Ya za mu zauna lafiya? Ya za mu samu a kwanciyar hankali? Da haka wannan mugun nufi, wannan mugun zunubi da mata masu neman mata, wannan sana'a yau ana yaɗa ta. Matan aure sun wayi gari, wasu suna fitowa, ba za mu yadda da wulakancin maza ba. Ni yanzu duk namijin da ya kaurace mun, ni ma ina da hanya, ina da wane ne, ina da choice. Wallahi malam, ƙungiya ƙungiya suke yi malam na neman junansu. Shi yasa duk mutumin da ya kuskura ya bar matarsa take kawaye da waɗanda bai sani ba, to ya kuka da kanshi. Kuma wallahi mutanen kirki suke bi suke lalatawa. Malam, wannan harka ta neman mata gida-gida suke bi. Taron gidan biki, kaga taron gidan biki ba mata suna haɗuwa ba? Malam, mata suna da rauni ne, nan da nan ake ɗora su akan sharri su hau, a nan ake tallata musu wannan. Mun samu cases da yawa, wata tana neman yatta, wallahi wata an je gidan biki ana kwance ta je ta nemi wata, kuma kuɗi ake samu. Kuma ina gaya muku wallahi akwai ƙungiyoyi da suke supporting wannan tsiyar. Kuɗi ake bayarwa. Ƙungiya ce za ki rijista ki shiga, ana taro, ana seminars, ana komai. Sai a zo a yi taro a tara mata a ce za a koya miki yaya za ki iya amfanuwa da 'yar uwarki mace ba sai kin saurari wulakancin namiji ba, kuma za ki iya rayuwa ba sai kin yi aure ba.
Ba ruwanki da wahalar zubar da ciki, ba ruwanki da wahalar ɗaukan ciki, tofar da yawu, wahalhalun aihuwa, naƙuda, menene. Yanzu zamani ya canja, duniya ta zo, ga inda zaki nemi yar uwarki ki da ita. Abinda ake ta yi kenan birjik. To wannan shine sirrin da yasa kake ganin muna cikin wahala, muna cikin damuwa. Da haka a dunkule, waɗannan abubuwan da su da makamantansu su ne dalilan da suke kai mutane wuta. Ku yi ƙoƙari ku guje waɗannan, ya ku al'ummar musulmi. Ba ɗabi'ar ku ba ne, ba halin ku ba ne, ba halin ƙwarai ba ne, ba halin kirki ba ne. Zina, luwaɗi, shan giya, neman maza, neman mata, wannan abu ne mummuna. Sihiri, tsafe-tsafe, binne-binne, makale-makale, rataye-rataye, waɗannan abubuwa ne da suke kai mutum wuta, kuma direct entry, ba sai ya yi wata remedial ba. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kafin ayi ta'aliki, ina da jawabi da nake so zan yi. Na farko dai, a saurara da Allah, muna marabtan babban malamin mu, uba Sheikh Ibrahim Mustafa, Imam na Meri, magajin ubanmu, kakanmu, malaminmu Sheikh Abba Aji. Muna masa addu'a, gashi a tare da ni, ya riga ni ma zuwa. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya sa aljanna makomarsa. Malam Abba Aji, Allah ya ji kansa da shi da sauran malamanmu, Allah ya yafe musu gaba ɗaya. Ba zan manta ba, za mu yi addu'a ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan gari mai albarka, wanda su ne mu'assisun na sunna, shine ainihin wato Sheikh Garba Musa ɗan yaya. Wannan dattijo, wannan bawan Allah, ɗan arziki, jikan alheri da tattaba kunnen albarka, ya mutu ya bar alkhairi. Mun je ƙofar gidansa mun yi wa'azi ba ɗaya ba biyu ba, ba za mu manta da shi wani masa addu'a ba, da shi da sauran malamanmu gaba ɗaya da Allah ya ba su suka riga mu gidan gaskiya. Wannan masallaci mun daɗe muna jin labarinsa. A duk wani malami da yake Najeriya yana jin labarin masallacin Umar ibn Khattab. Muna murna dangane da samuwar wannan masallaci, muna murna dangane da assasa wannan masallaci. Ba za mu gushe ba a wannan muhadarori da lakcoci da muka yi, sai mun yi addu'a ga waɗanda suka sa kuɗi suka gina wannan masallaci, ko a mulkinsu aka gina wannan masallaci. Na farko, tsohon gwamna jihar Borno shine Kashim Shettima. Ko jiya an yi masa addu'a, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kayi alkhairi, kayi albarka, ko muna fatan Allah ya kai maka lada kabarinka kana raye, kuma Allah ya ciyar da kai gaba. Kuma har yanzu tsohon gwamnan nan Kashim Shettima bai daina taimakon masallacin nan ba. Muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi. Ba za mu manta da gwamnan wannan jiha ba, wanda uwa uba shi ma da gudunmuwarsa a lokacin yana cikin gwamnatin aka yi da taimakonsa, kuma yanzu ma bai ƙyale masallacin ba. Mun tabbatar yana ba da gudunmuwa kamar yadda jami'an masallaci suka faɗa, shine Professor wato Zulum, shugaban wannan jiha. Allah ya sara masa albarka, Allah ya ƙara masa lafiya. Gwamna ne da muke alfahari da shi duk Najeriya. Na sha faɗan wannan, ina maimaitawa. Wata rana na yi bayani irin wannan a Kano, na yi bayani akan abubuwan alheri da muke ji gwamnan jihar Borno Zulum Professor yake yi. Malamin makaranta ya fitar da mu kunya wallahi. Muka faɗi alheri, muka ce ai koyi da shi. Wata ƙungiya ta 'yan siyasa ta kira ni a waya: "Malam, me kake nufi da waɗannan bayanai?" Na ce abin da na gani na tabbatar na faɗa, kuma ni ɗan Najeriya ne, ina da 'yancin in faɗi abin da na gani na fahimta ne. To yaya za a kira wani ana yabansa? Na ce duk wanda yake son yabo shi ma ya yi aikin ƙwarai a jiharsa, za mu kira shi mu yabe shi. Idan an yi ba daidai ba, muna cewa ba a daidai ba. Don haka duk wanda ya yi na ƙwarai kuma za mu taimake shi, za mu yi masa addu'a iya daidai gwargwado. Duk wanda ya alheri, wallahi a aƙida mu ba khawarijawa ba ne, da haka za mu faɗi alherin mutum. So kun fi ni sanin abubuwan alheri. Ko kwanan nan a karatu na ce abin mamaki, na zo jihar Borno, ina zagayawa na ga wasu gine-gine, sai aka ce, na ce wannan kamfani ne ko me? Aka ce malam, makarantar firamare ne da sakandare. Na ce don Allah fa? Aka ce wallahi kuwa. Na ce yanzu firamare da AC, sakandare da air condition. Na ce lallai headmaster wannan makaranta ya more wallahi, principal ɗin wannan makaranta ya more. An gina wa talakawa gidajensu, ana mai da su, kuma ana ba su tsaro.
Kuma ana aiki, ana shiga cikin talaka, ana taimakon su. Me muke nema sama da wannan? Abin da muke da buƙata kenan. Wallahi yan uwana, ina so na gaya muku, ku gyara siyasan nan. Idan mutanen kirki suka fito suka yi abin kirki, ku yabe su, ku karfafe su, ku goyi bayan su. Idan ku za ku rinka bari a wulakantar da mutanen kirki da mutanen arziki, mutanen banza su yi haimana, su zo su danne alheri, to kowa ma zai zo ya daina yin alherin. Amma mutum in yi alheri, a ji ana taimai addu'a a masallaci, ana ta roƙon Allah akan abin da yake. Muna fatan Allah ya bashi ikon yi wa musulunci aiki, Allah ya bashi ikon yi wa jihar su aiki, Allah ya bashi ikon yi wa al'ummar su aiki, kuma Allah ya ƙara shi gaba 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 gaba. Yawa, mu daga nan ma so muke ka tafi ma ka wuce, ka wuce mana gaba ɗaya Najeriya gaba ɗaya ka karɓe ta. Wallahi man sana ilaikum ma'rufan ko man asda ilaikum ma'rufan fakafi'u. Annabi ya ce wanda yayi aiki alheri ku sakanka masa. So muna musu addu'a Allah ya taimake su, kuma Allah ya yawaita mana irin su. Akwai ɗaiɗaiku da yawa irin su waɗanda suna ayyukan alkhairi bai kai nasu ba. Muna musu addu'a su ma Allah ya taimake su. Akwai ɗan uwa Dr. Muhammad Kyari Dikwa, wallahi shi ma yana taimakawa, kuma kowa ya san shi da alherinsa. Ba za mu gushe ba, muna son jihar Borno ta zama tana da irin waɗannan bayan Allah 'yan alheri wanda suke taimakon musulunci da musulmai. Ba za a manta da gudunmuwar da ya bayar ba. Gwamnan Yobe Mai Mala, shi ma gashi a Yobe ake, amma kuma hannunsa yana cikin wannan masallaci da taimakawa wannan masallaci da taimakon musulunci. Su ne ɗaiɗaikun gwamnonin da muke faɗa ƙarara suna fitowa suna taimakawa addini, suna taimakawa al'ummarsu. Chairman Mosque Committee na wannan masallaci, wallahi ba za mu manta da shi ba, shi ma ƙoƙarinsa da himmarsa da haɗa kan 'yan kwamitin ɗinsa da mitin mitin, yaya za a yi a ciyar da wannan masallaci ainihin wato gaba, ya za a taimaki wannan masallaci. Alhaji Umaru wato Ganjarma kenan, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya masa rahama. Kwanan ne ya rasu, dole mu yi masa addu'a, muna masa addu'a Allah ya saka mai da alkhairi abin da ya yi na baya, sannan Allah ya hutar da shi a cikin kabarinsa. Ba za mu manta ba da sauran membobi na wannan masallaci da suke ba da ainihin wato dama. Tun da na shigo Borno ɗin nan ake taimun waya, ana ta mun magana in zo masallacin nan ne wa'azi, kuma da taimakon wani 'yan kwamiti, kuma gashi mun zo, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma sauran 'yan uwa da suke ba da gudunmuwarsu. Ba za mu manta ba masu ba da kuɗin mai, masu ba da kuɗin kaza, masu ba da kaza. Wannan masallaci kun sani ana da matsalar NEPA, kuma ga azumi yana zuwa. Babban abin da ya kamata ya kai Imam, babban abin da ya kamata ku yi a masallacin nan ku huta da damuwa da kashe kuɗi shine ku samu masallacin nan sola. Wallahi malam, 100,000 barkace da kuke kashewa a wata kaza, in kuka saka sola kun huta. Ku samu sola ta zamani mai ƙarfi, mai fawa, a shimfiɗe masallacin nan samansa gaba ɗaya da panel, a sa masa wuta koyaushe 24 hours. Da a ce wasu za su zo su sa sadaka jariya su samu lada na tafiya aljanna, da sun more. In baka yi wa Allah aiki ba, za ka zo ka yi wa shaiɗan. Idan baka taimaki musulunci ba, za ka taimaki aikin banza. So muna miƙa ƙoƙon bara, kuma ni a matsayina na baƙo, ni dai shawara nake baku, ku yi ƙoƙari ku yi sola. Duk wani masallaci da ya ci gaba irin wannan yana da standard sola ɗinsa. Ba ku da matsalar tada inji, ba ku da matsalar siyan fetur, ba ku da matsalar hayaki, ba ku da matsalar janareto. Kuma wallahi ana da hali, ko mu ɗin nan nan muka ce za mu yi masallacin nan sola, za mu iya yi masa. So muna fatan Allah ya ba da ikon taimakawa. Kai maliman ba za mu manta da kai ba a matsayinka na malami matashi cikin masu motsa gari. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya taimake ka, Allah kuma ya tsaya maka. Gatan da ka samu na kulawa da wannan masallaci da kulawa da addinin Allah, Allah ya kula da kai. Ba za mu manta ba da sauran dattawa da manyan-manyan malamai da suka girmama mu suka zauna, ga su duk a zaune a gurin nan gaba ɗaya. Ya Allah ka girmama ku, ya Allah ya mutunta ku, ya Allah ya kimanta ku, kuma Ubangiji Allah ya mana ni'imar zaman lafiya a wannan jiha ta mu ta Borno. Gaskiya an yi baki a garin nan sun zo, ni ɗin nan na shiga mota na ga gosulo, na ce a yanzu gosulo irin wannan a Maiduguri, ga Maiduguri ta samu zaman lafiya. Na ga shaguna, na ga wuta, na ga harka, na ga hada-hada, na ga kasuwa, na ga 'yan NAPEP suna ta kwana suna kaza, na ce ka wallahi azimu, wallahi mu da muke waje ba mu sani ba. Yanzu nan ni da zan zo wa'azi nan Borno, da yawa cikin ɗalibai na suna to malam Allah da ya kiyaye hanya, Allah da ya dawo mana da kai lafiya. Da yawa wallahi ko iyali na nace zan tafi Maiduguri, Maiduguri kuma nace zan je lafiya in dawo lafiya. Maiduguri ma watakila ai yanzu tafi Katsina, tafi Zamfara ta fi Sokoto zaman lafiya. So alhamdulillah, wai wani ya ce a ce har Abuja ma, in ba ruwana, ni ina tsoron gaskiya kar su zo su turo a zo a naɗe ni a tafi da ni gaba ɗaya. Abinda muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda ne ya kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.